Da tun can farkon farawa ai ka san cewa suna mu'amala ita da shi, me yasa tun a lokacin ba a dakatar ba sai yanzu da abu yakan kama sun zo sun fara magana aure ta inda aka shiga ba ta nan ka fita ba? Ni ina yin maganan nan, ba na yi maka maganan nan a rashin girmamawa ko kuma wani abu, ina maka maganan nan cikin girmamawa a matsayinka na kanan mahaifinta. Baiwar Allah nan, abin da zaka duba, idan kai baka gudun bakin mutane, za a ce mahaifinta ya rasu, babanta kuma sayan da aka yi da ita a cikin gida shine dalilin da yasa ake mata haka. Wannan abubuwan ya kamata ka sako su cikin rayuwarka. Idan aka yi auren, idan aka zo aka ga kaza, da kanta ai ta san me take yi, tunda ba ta hila bace ba, ta yi makaranta. In ta ga abun ba shi ba ne, kai ko irin maganganun nan ma da ake cewa rabo zai kashe mutum ko wani kaza, irin rayuwar kenan fa, irin abin da kuke janyowa yanzu gashi nan ta kaɗa kai ta tafi, ba a san a wata duniya take ba. Ita ba wani abu take ba, ita ba kaza ake ba da za a ce wai Husna tana da kuɗin da za ta riƙe a jikinta ko ta kashe. Wallahi tallahi ni da saurayinta ko wanda ake wannan kes ɗin aka yi minan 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 ba ci ba sha, kai dai wallahi tallahi abin da kai mana baka kyauta ba. Kuma na san zaka ga bidiyon nan, na san halinka, duk abin da za ka yi ka je ka yi a kaina. Duk ba irin abin da yake janyowa kenan ƴaƴa su bar gidan iyayensu, wasu ba a san dalili ba, a zo a yi ta kaza kaza kaza, nan ko ba a san menene ummul aba'isin rayuwarsu ta kasance a haka ba. To ka sani, idan wani hali Husna tana tsoron ka kaman ba gobe, ba za ta iya zuwa ta ce za ta kai ka wani guri ko kaza dan ai kaza ba. Wannan ita a ganin ta shine mafita, kuma ba mafita bace a gare ta. In ma kin karɓi waya wani za ki gani, wannan ba mafita bace a gare ki. Husna, gwara ko menene ki dawo, Allah yana tare da ke, kuma insha Allah za ki auren wannan mutumin din da kike so, ba abin da zai faru, kawai ki dawo. Duk irin wannan abin da yake janyowa, menene amfanin irin wannan abin da kai ba komai, ga ka ga rayuwa nan. Idan da wata manufa kake yi ta alkhairi, to Ubangiji Allah ya bayyana mana alkhairin mu gan shi. In kuma wani manufa ce ta sharri kake yi, Allah Ubangiji shi ma ya bayyana shi mu gan shi. Amma ka sani, dan halin da Husna ta shiga, kai ne kamasho a ciki, kuma Allah baya bacci wallahi. Da tun can farkon farawa ai ka san cewa suna mu'amala ita da shi, me yasa tun a lokacin ba a dakatar ba sai yanzu da abu yakan kama sun zo sun fara magana aure ta inda aka shiga ba ta nan ka fita ba? Ni ina yin maganan nan, ba na yi maka maganan nan a rashin girmamawa ko kuma wani abu, ina maka maganan nan cikin girmamawa a matsayinka na kanan mahaifinta. Baiwar Allah nan, abin da zaka duba, idan kai baka gudun bakin mutane, za a ce mahaifinta ya rasu, babanta kuma sayan da aka yi da ita a cikin gida shine dalilin da yasa ake mata haka. Wannan abubuwan ya kamata ka sako su cikin rayuwarka. Idan aka yi auren, idan aka zo aka ga kaza, da kanta ai ta san me take yi, tunda ba ta hila bace ba, ta yi makaranta. In ta ga abun ba shi ba ne, kai ko irin maganganun nan ma da ake cewa rabo zai kashe mutum ko wani kaza, irin rayuwar kenan fa, irin abin da kuke janyowa yanzu gashi nan ta kaɗa kai ta tafi, ba a san a wata duniya take ba. Ita ba wani abu take ba, ita ba kaza ake ba da za a ce wai Husna tana da kuɗin da za ta riƙe a jikinta ko ta kashe. Wallahi tallahi ni da saurayinta ko wanda ake wannan kes ɗin aka yi minan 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 ba ci ba sha, kai dai wallahi tallahi abin da kai mana baka kyauta ba. Kuma na san zaka ga bidiyon nan, na san halinka, duk abin da za ka yi ka je ka yi a kaina. Duk ba irin abin da yake janyowa kenan ƴaƴa su bar gidan iyayensu, wasu ba a san dalili ba, a zo a yi ta kaza kaza kaza, nan ko ba a san menene ummul aba'isin rayuwarsu ta kasance a haka ba. To ka sani, idan wani hali Husna tana tsoron ka kaman ba gobe, ba za ta iya zuwa ta ce za ta kai ka wani guri ko kaza dan ai kaza ba. Wannan ita a ganin ta shine mafita, kuma ba mafita bace a gare ta. In ma kin karɓi waya wani za ki gani, wannan ba mafita bace a gare ki. Husna, gwara ko menene ki dawo, Allah yana tare da ke, kuma insha Allah za ki auren wannan mutumin din da kike so, ba abin da zai faru, kawai ki dawo. Duk irin wannan abin da yake janyowa, menene amfanin irin wannan abin da kai ba komai, ga ka ga rayuwa nan. Idan da wata manufa kake yi ta alkhairi, to Ubangiji Allah ya bayyana mana alkhairin mu gan shi. In kuma wani manufa ce ta sharri kake yi, Allah Ubangiji shi ma ya bayyana shi mu gan shi. Amma ka sani, dan halin da Husna ta shiga, kai ne kamasho a ciki, kuma Allah baya bacci wallahi.
Allah ta'ala wa barakatuhu. Da fada dai sunana Muhammadu na kowa, wato babban yaya a cikin fim ɗin Sirkan Zamani. A kuma fim ɗin Kilina Hausa TV suna na Sha'aban Kano. Saboda haka dukkanin fina-finan da muke yi muna yin su a cikin tsari. Kuma ya kamata a ce jama'a waɗannan tashoshin guda biyu, da Kilina Hausa TV da kuma fim ɗin Sirkan Zamani, akwai ɗan gwamna, akwai kuma wannan, ga su nan dai.
To ai aka yi musu kwange, akwai fim ɗin Izzar So ko?
Au, akwai Izzar So, na manta wallahi.
Bakan damiya.
Ubana akwai Izzar So.
Haka yana da kyau dai ku tsaya dai, bari ma dai in je a aske mun gashin bakin nan saboda gaskiya ya dame ni.
Eh.
Wallahi wajen sati na biyu ban wanka ba. Saboda ga gashin baki na tara, ga wata ƴar hana ƙarya dai ɗan sauran abubuwa yadda ba za a rasa ba.
To yanzu na kowa masu kallo da sauraron suke so ka ɗan nishaɗantar da su, suka nema da kansa a kaka cikin wannan tashoshi domin su ɗan gana da kai. To yanzu wace tsaraba ka kawo musu?
Gaskiya tsakani da Allah ina gaishe shi da kyau da kyau, kuma ya kamata su duba su ga irin tsare-tsaren da muke yi na ba da dariya da barkwanci. Kuma muna miƙa saƙo na godiya irin haɗin kai da suke bamu yawa da dai sauran abubuwa. Kuma wannan tashoshi namu ku danna subscribe, ku danna mana ƙararrawa.
To yanzu za a iya gayyatar ka biki ko suna ko wani abu dai na taro?
Ai ba abin da ba za a gayyace ba, har limanci ma an za a yi sallar juma'a, masallacin juma'a limamin ya mutu. Za a iya gayyata ta in je in ja sallah. Duk wannan ba wani abu ba ne.
To.
Biki, suna, ka gane, da sauransu, in ma rawa ne kawai cikin kiri Allah wallahi.
Za ka iya kowace iriya ce.
Ƙwarai kuwa, kowace iriyar rawa ce.
Akwai wani ya ce a cikin fim ɗin Izzar So kana burge shi sosai sosai.
To ai dama suna nan da yawa. Sannan kuma ai da dama suna cewa wai na fiye son kuɗi. Kaza, waye waye.
Ai fim ne wannan.
Allah, to kuɗin ma ai yanzu kowa su yake so.
Wallahi.
Iye?
Gaskiya ne.
Ai shi ne. Yauwa, to ina godiya. Na gode sosai masoya. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na gode. Salam. Yauwa.
Yawwa.